Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 60. Rainon Momi kenan. Ubangiji ya baki ikon koyi da halinta baki ɗaya. Amin. Ta amsa cikin murmushi. Daga haka ya zauna ta soma bashi namar a baki, sai hakan ya burge sa. Yana mamakin hankalinta, abin da ya kamata ya yi mata a matsayinta na amarya shine ita ake yi masa. Sosai lamarin ya tuno masa da zaman su na UK mai cike da nishaɗi. Matar uncle, ya ambata cikin hakan cikin jan cheek ɗinta. Ware masa idanu ta wanda fatar su ya kumbura. Ta juya ta amsa, ni ba matar mijin wata bace. Mai Ruma manya, kalar kishin ki na daban da na wasu mata. Ni bana kishin kowa, uncle. Anya ba kya kishi na kika furta? Uncle, oh uncle, nace kai haƙuri kuma na daina. Maruma ta daban ce tunda yau na soma bambance halinsu. Ya Allah ka sa ta ɗore a haka. Amin. Ya ambata a cikin ransa yana mai kallon fuskar ta cikin murmushi. Uncle, ina jin barci. Kai ma ka tafi room ɗinka dan Allah, kada ka zo ɗakina. Saboda me ba kya so in zo? Shiru tai, kanta sunkuye. Ba kya son Hamid dole aka yi miki ko? Idan na furta bana son ka uncle, na zama butul mai manta alkhairi. Uncle, ina son ka fiye da wanda kake min. Don haka ka fidda kalmar cewa an yi min dole akan aurenka. Na gode Ruma. Amma meye dalilin ki na rasa buƙatar ziyara na zuwa ɗakin ki? Uncle, ban da abin baka a matsayin tukuicin ƙauna. A yanzu fa babu bambanci na da bazawara. A wani baban ma ƙara bazawara tunda ita raya sunnar aure tai. Kallonta yake yi babu ko ƙiftawa, sai ga hawaye ya soma bin cheek ɗinta. Ta ruga da gudu ta faɗa bedroom ɗinta. Ta zube a saman gado ta saki kuka mai sauti cike da tausayin kanta. Hamid bedroom nasa ya shiga cike da haushin kalaman Ruma. Shi yasa ma bai bi bayar ta ba. Wanka ya shafa lotion kaɗan, ya feshe jikinsa da turaruka. Ya sanyo boxer da jallabiya ya fito zuwa ɗakin Ruma. Har lokacin tana kwance a saman gado tana aikin kuka. Tashi ki alwala. Ya furta a cikin kaushin murya. Tana haɗa hanya ta nufi bayi, babu jimawa ta fito ta zura long hijab. Sallah ya ja su raka'a biyu, suna idarwa ta haye gado ba tare da ta jira sun shafa addu'an ba. Haka ta cire, haka babu cire hijab. Ya jima zaune yana addu'a kafin ya shafa, sannan ya fice ya kulle ko ina tare da tofe ƙofofin da addu'a har zuwa bedroom. Tsirawa fuskar ta idanu yana son barinta ta yi barci, amma wani sashi na zuciyarsa na ingiza shi da ya raye daren amarcin su, wanda hakan babbar sunna ce. Ajiyar zuciya ya saki mai sauti, ya latsa makunnin wutar ya kashe mai haske tare da kunna mara haske, ya hayo bed ɗin. Ya tsaya shiru yana kallon hawa da ɗaukar numfashinta tamkar mai irgawa. Cheek ɗinta ya ja a hankali, sai kuma ya janye hannunsa da sauri kamar mai tsoro. Ruma tana jin still lamo tamkar mai bacci. Zare hijab ɗin jikinta ya ta kife rubda ciki, wai ita a dole ga mai barci. Ya lura idanunta biyu, shi yasa bai tsaya wani ɓata lokaci ba. Ya soma ruɗa ta da wasanni wanda ya san dole jikinta ya amsa. Hakan ko ya faru, labari tuni ya canza salo. Turuma na narkewa har ta bi hanya. Sam kunyar take kirari tana ji nasa ne masa ta rasa. Ita kanta bata san cewa tana muradin kaɗaicewa irin wannan ba sai a yau. Numfashi take ɗaukewa tana ambatar sunansa a cikin ciccira tamkar za ta shiɗe. Hamid jarumin maza mai yawan tausayi, musamman akan lamarin da ya shafi Ruma. A sanne soma shigarta duk dan kada ta yi kuka, amma ganin yadda ya tsara ba zai taɓa samuwa ba saboda ƙofar daga ciki ya kulle, sai ya ɗago ta yadda ya samu damar kulle bakinta da nasa don ya tabbatar dole ta yi ihun saboda jin wurin ya tamkar na budurwa. Sosai ya riƙe waist nata yana fidda numfashi, hakan ya jefa ta cikin tsoro. Ta soma son kubcewa, ya riƙe ta da kyau, ya shiga da dukkan ƙarfinsa. Ƙanƙame ta tare da mannawa harshensa cizo, babu shiri ya janye bakinsa, ya ci gaba da aikin lada babu kama hannun yaro. Sai dai Ruma ta bashi mamaki, sam ba ta yi masa ihun da ya zata ba, illa fitar kuka mara sauti tare da jujjuya kai gefe da gefe. Duk da ya san ta nuna juriya, ba shi yasa ya rabu da ita ba, sai da ya samu gamsuwa maishi sannan ya koma gefe yana mai da numfashi. Shashshekar kukanta ya taimaka wurin dawowa da shi nutsuwarsa. Rungume ce yana shafar bayanta cikin hura mata iska a kunne. Lamo tai. Breast ɗinta na gogar sumar ƙirjinsa. Hakan ya taimaka wurin mai da Hamid ruwa. A maimakon rarrashi, sai ya kuma bin hanyar samun lada. Duk yadda ya so rabuwa da ita, Hamid kasawa ya. Ga tausayinta cike da ruhinsa, amma lamarin da ya bijiro masa babba ne. Tana jin duk abin da yake amma ta kasa bijire masa. Duk da bata da muradin lamarin, ga kuma zafin da ƙasan take mata, ba shi yasa ta nuna gajiyawa ba. Ta ba shi dama ya more ta yadda ya ta sambatun sanya mata albarka.
Bayan wani lokaci ya zare jikinsa ya sauka direct bathroom ya shiga. Tana jin rufe ƙofarsa, ita ma ta sauko cikin dauriya ta fice bayan ta ɗaura tawul. Sadda ya fito bai ganta ba, murmushi ya saki yana shafa jiƙaƙƙen sumar kansa. Bedsheet ya janye ya shimfiɗa wani ya feshe room ɗin da room freshener. Ya fito zuwa ɗakinsa don ya san tana can, sai dai har cikin toilet ya duba bai ganta ba. Ɗayan bedroom ɗin ya shiga, nan ma dai bata ciki. Fitowa falo ya kama waist. Motsin da ya jiyo a kicin ya sa shi nufar can. Tana juya ruwan zafi a flask, ganin sa ya sa ta dakata ba tare da ta ɗago ba. Amsar tukunya ya ƙara juyewa ya janyo ta suka fito daga kicin ɗin. Me yasa kika wahalar da kanki? Alhalin ga kettle can cike da ruwan zafi a toilet. Ban san ka ce zaka taimaka min ne, alhalin zan iya da kaina. Shi yasa na zo dafa ruwan nan. Diyar momi mai halin manya. Ya ambata a cikin saukewa neck ɗinta sumba. Uncle, ya kamata in tsarkake jikina, kada in ɓata ka. Ta furta a hankali saboda kada ya sake aikin lada, don ta fahimci Hamid bai shirya barinta ta huta ba daren yau. Okay, mu je na taya ki. Janye jikinta ta ya rufe mata baya, yana bin mazaunanta da kallo. Tana shiga bathroom ɗin ta murzaki, bakin gado ya dawo ya zauna, yana jan tsinin hancinsa. Ke ta daban ce mai Ruma, ya ambata a cikin ransa. Ta jima kafin ta fito, kallo ɗaya ta masa a cikin hasken da bai wadaci ɗakin ba, gabanta ya faɗi. Amma tunowa da huɗubar momi sai ta saki fuska. Ta iso gefensa ta zauna tare da kwantowa jikinsa cikin cewa, "Uncle, dare ya tsala ba mu yi barci ba. Gashi masu iya magana sun ce dare mahutar bawa." Yes, amma wannan daren ta hirar masoya ne. Taho mu ci gaba da firar har zuwa asubahi. To bari in sanya kaya. No, na fi son ki a haka. Kallonsa ta ya kanne mata ido ɗaya, murmushi ta ya janyo ta jikinsa suka haye gadon sosai. Duvet ya janyo rufe su saboda ya lura tana jin sanyi. Kiran sallar farko a kunnen Ruma aka yi, tana son tashi don yin nafila amma ba ta son tsokano Hamid. Don ta lura ba wai isarsa abin yi ba. Dubi da yadda ya kanainaye ta tamkar zai maida ta cikinsa. Lamote tana ji har lokacin subahi yayi, sannan ta ji ya zare jikinsa zuwa toilet. Sai da ya fito tana zaune gefen bed. Sunkuyawa ya sakarwa goshinta kiss, ta kalle shi kaɗan ta juya kai gefe ta ce, "Kada ka rasa jami'i. Ki sake yin wanka before ki sallah." Ya ambata mata a hankali. To. Ta amsa can ƙasar makoshi saboda kunyarsa da ya kawo mata ziyara. Ficewa ya taraka shi da ido tana jinjina wa ƙoƙarin Labiba akan jure buƙatunsa. Allah Uncle Muhammad ya fi kama da masu jaraba. Ta ambata a cikin tura baki, sai kuma ta tura fuskar ta tsakankanin laps ɗinta cike da jin kunya. Tana karatu cikin Suratul Mulk ya shigo ya nufi fridge. Ya cika cup da fresh milk ya shanye, ya kuma cikawa ya taho wurinta. Ya zauna har ta kai sura ta shafa tare da rusunar da kai. Ta ce, "Ina kwana, uncle?" "Lafiya ƙalau, Ni'imatullah." Ware ido ta jin sabon sunar da ya bata. "Shanye milk ki zo mu fira." Amsa ta ta shanye ya fita da cup ɗin kafin ya dawo. Ta zura ƙaramar riga na bacci ta haye gado. Tana jin shigowarsa ta tashi zaune, ya hayo gadon cikin bin jikinta da kallo. Limshe ido ta cike da jin barci, ya janyo ta jikinsa. Ta saki ajiyar zuciya cike da fargaba domin ta karanci yanayinsa, son sake kasancewa da ita ke nema, kuma yana shakkar bayyana mata. Allah sarki momi, ashe ta gano halin uncle, shi yasa ta nanata mun in zama mai juriya, banda ƙorafi ko da sau nawa zai nemi haƙƙinsa, matuƙar ranar girki na ne. Motsa baki ce a hankali ta furta, "Ni da abin da na mallaka duk naka ne uncle, kada ka ji komi. Ka ci gaba da kasancewa da ni, Allah ne ya wajabta maka, amma ina." Sai ta shiru tuno idan ta ambaci kalmar shi ma ƙorafi ne wanda momi ta gargaɗe ta da ambata. "Na gode Ni'imatullah, hasken ruhin Hamid, amma me kike son ambata a cikin gintse?" Bakinta ta kai kunnensa ta ce, "Ina son Dr. Hamid." Ta samu kanta da mai da manufarta haka. Kafin ta kulle baki ya tura harshensa a ciki, ba ta da zaɓi sai ba shi haɗin kai. Aika Muhammad binta abin da ke nema kenan. Bayan wani lokaci barci ya ɗauke su, ba su farka ba sai misalin 10 saura. Shi ma kiran da Khalid ya yi masa ne ya sa su tashi. Ficewa ya zuwa bedroom ɗin, ita kuma ta faɗa bathroom. Ta ɓata lokaci sosai a ciki don har Hamid ya shirya ya shigo tana ciki. Zama akan bedside drawer yana latsa wayarsa. Ɗaure da towel ta fito tana ɗingishi kaɗan. Sam bata lura da shi ba sai jin muryarsa ta yi a bayanta bayan ta zauna a gaban mirror. "Kin ji ciwo ne?" Kallon idanunsa ta yi ta cikin mirror ɗin, ya kanne mata ido ɗaya. Juya kai gefe ta cike da jin kunyar ba tare da ta amsa masa ba. Sai ke ɗauke ta ya maida a gefen gado ya tura ta kwanta. Shi kuma ya sunkuya gabanta bata ankara ba. Sai jin ya ware mata legs yayi. Ta yunƙura za ta tashi ya kuma maida ta tare da cewa, "Ki yi haƙuri, duba ki zan yi an gani. Dan bana son brother ya gane. Kin san halinsa, ba saiti gare sa ba.
Sai ya bamu kunya gaban jama'a da zancen wofi. Uncle kenan. Ni kan ban ji ciwo ba. Ko ka manta ba budurwa bace ka aura? Fusgo hannunta ya ta tashi, babu shiri ya kai hannu ya matse bakinta har sai da ta soma hawaye. Sannan ya sake ta tare da janyo ta ta faɗo jikinsa, suka zube a saman rug. Ruma, ba na son sake jin wannan kalmar a bakinki. Tunda ba budurcinki nake so ba, ke ɗin kawai nake so. Idan kuma kika ƙara ambata, wallahi sai na hukunta ki hukunci na ban mamaki. Afwan uncle, insha Allahu ba zan sake ambata ba. Hakan yayi. Uncle, ina son shiryawa na je in gaida Aunty Labi. Okay tan, shirya mu tafi tare. To. Yana falo ta fito. Tsira mata ido yana shaƙo ƙamshin turarenta wanda ke ɗaukar hankalinsa ainin. Uncle, na fito. Voice ɗinta ya dawo da shi duniyar tunanin da ya faɗa. Okay tan, wuce na ga tafiyar naki. Tura baki ta wuce tana cewa, Uncle, ka gama ɓaci da rashin kunya yanzu. Son ke lalata ni. Ko na matarka ba? Idan muka dawo sai na hukunta wannan bakin na ambatar matana. Sai in faɗa wa Momi cewa mai wawulo kake son maida mata da ɗiya. Ta ambata tare da ƙarawa gaba da sauri, amma duk da hakan sai da ya riƙo ta. Ya manna bayansa da chest ɗinta yana sunsunar neck ɗinta. Please, ka bari, kaga sun fito, mun fito waje fa, kuma muna dab da isa part ɗin Aunt Labi. Kina son na ƙyale ki? Da kai ta amsa. Sanar min da sunar turarenki. Makanestista. Makanestista? Eh, Oriflame product ne. Mami ta siya mana a wurin ƙawarta a UK. Kai, amma yana da ƙamshi mai daɗi. Haka ake cewa? Baki yarda ba kenan. Yanzu na yarda tun da kaya ba. Murmushi ya tare da janye jikinsa suka ƙarasa ƙofar falon Labi. Hamid ne ya knocking tsawon minti 5 ba a buɗe ba. Ya kuma yi, still suna tsaye babu alamar za a buɗe. A ramin wai kin kira ta. Bari in kira ta da kaina kawai, uncle. Ta ambata a cikin sakin fuska. Gyaɗa kai yayi a cikin danne fushinsa domin ya tabbata Labiba na jin su, buɗewa ne kawai ba za ta yi ba domin ba ta da nauyin bacci. Uncle, layin nata bai tafiya. Juyawa ya Ruma ta riƙo hannunsa. Uncle, Mommy ta ce banda saurin fushi. Dan Allah kai mata uzuri, wataƙila tana barci ne. Eh, tana barci dan takan kai 12 PM ma kafin ta tashi. Yanzu mu koma, idan an yi sallah sai ki dawo ki gaishe ta. Ya furta a cikin kau da ɓacin ransa. Hakan za a yi, uncle. Suna barin gurin Labiba da ke tsaye a bakin ƙofar tun isowarsu, buɗewa ne bata ga damar yi ba. Sai da ta ga sun wuce sannan ta buɗe ta koma falo. Ta zauna idanunta jajar, cike da jin kishin ganin Hamid da Ruma. Suna shiga falo kicin Ruma ta wuce, shi kuma ya zauna a saman kushin. Ya tallafe goshi cike da tunanin halin mugun kishin Labiba. Zuwa can ya miƙe ya fice don ya kasa haƙuri. Tana kwance saman kushin ya faɗo falon tana jin sa bata motsa ba. Labiba, wannan shine sabon halin da kika tsiro da shi? Ya furta a cikin kaushin murya mai nuni da yana cikin fushi. Me na yi? Ta furta a cikin dishewar murya. Ba ma ki san me kika yi ba ko? Oh, wai dan ban buɗewa diyar gwal ƙofa ba shine zaka zo kana yi min ihu kamar wanda ta yi kisan kai? Labiba, wai shin kishi hauka ne? Da kika mai da kanki tamkar wace ta zauce? Ya ambata a cikin tsawa. Ko me zaka faɗa? Ka faɗa. Dan ba laifinka ba ne. Laifina ne da na nace sai na zauna da kai. Alhalin tun na san ka fi. Keep quiet, malama. Ko yanzu ranki ya ɓaci, ya fi nawa ɓaci. Ya katse ta a fusace. Kuka ta fashe da shi ya juya zai fice. Ta buɗe murya cikin kuka ta ce, kwana ɗaya da zuwarta har ka soma nuna bambanci, alhalin ka yi wa Momi alƙawarin cewa za ka yi adalci a tsakaninmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ambata a cikin ransa. A sanye ya dawo gare ta ya sunkuya. Ya riƙo ta ta tashi zaune ya tallafi cik nata. Cikin sanyin murya ya ce, dan na faɗa miki gaskiya shine zaki danganta ni da mara adalci? Shin me na aikata a gare ki da zaki furta min wannan kalmar, Labiba? Kawai da fuska gefe tai, kamo kafaɗinta tai tare da jijjigawa. Ki sanar min da rashin adalcin da na miki, ina sauraron ki. Ka duba agogo, yanzu ne lokacin da ya dace ka zo ganin yadda na kwana? Ta furta a cikin rawar murya. Shikenan hujjarki? Eh, don ba haka na samu labarin sauran mazajen da suka ƙara aure na yi wa iyayen ɗiyoyinsu ba. Au, labari ma kika samu ba hujja kika samu ba daga cikin tsarin dokokin addinin Islam ba? Honi, ban son wani salo kawai. Idan ka gaji da ni ne, ka bani takarda ta in tafi. Na barka ka mori amarcinka da bazawara, don ba zan kira ta da budurwa ba. Oke, ta nan kika ɓullo kuma?
Ai gaskiya ne wanda kuma baka son a faɗa maka da kyau. Na gode da dukkanin cin fuskar da kike kan yi min. Ya furta a hankali tare da miƙewa zai bar mata falon. Ni ban nemi godiyarka ba, amma ina son ka amsa min tambayar da zan yi maka. Dan na ga kamar kalmar bazawara ya fusata ka. Juyowa ya a cikin sauke mata kallon kin soma kai ni bango. Barmashin tura haushi ta sakar masa tare da miƙewa ta tako zuwa gare sa. Ta sauke hannayensa saman shoulder nasa cikin muryar nan nata a dashe ta ce, "Shin Baby Ruma budurwa?"